Wato da ke kasancewa da malamin kai tsaye a cikin zauren da ke ba da amsa tambayoyin ku da kuma ba da fatawa daga gurgurdun kamar yadda shari'a ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake gabatar da wato jagorantar gabatar da shirin. A yanzu ma malam ya kimsa ya zauna domin mu ɗora daga inda muka tsaya makon da ya gabata a cikin wannan zauren. Karmaka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kai tsaye kuma za mu je kamar yadda ne mana matashiya a cikin shirin da inda za mu je domin kuma zauren da daga misali ba ku dama ku shigo ta number da kuka saba kira domin yin tambaya a cikin zauren. Za mu kalla wani da ku da
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Abin da za mu buɗe shirin da shi shine dai kamar halin da muke ciki a cikin wannan ƙasa da muke rayuwa. Ɗazun nan nake duba wasu abubuwa cikin Alƙur'ani mai girma, sai suka wata aya, sai na ga kamar ma wato yanzu ne take sauka, kuma kamar yanzu ake abin da ita ta ayar. Saboda akwai wasu abubuwa guda biyar da Allah ya ambata a ciki. So sai na ga kamar abubuwa guda biyar dukkan su Allah ya jarrabi mutane da su a wannan rayuwar da ake ciki ta yanzu. Ubangiji ya halitta ɗan adam ne saboda yana ƙaunar ɗan adam. Allah ya halicci mutum yana son sa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani da cewa kana bil mu'minina rahima. Allah ya ce na zama na kasance ga masu imani ni mai tausayi ne. Wataƙila nan in ka kalla za ka ga cewa masu imani ne magana da su. Ba a gefe guda sai da cewa wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai rangwame ne da tausayi da rahama ga bayinsa. A wata ayar kuma cewa yake wallahu yuridu bikum al-yusra. Allah yana nufin ku da sauƙi. La yuridu bikum al-usra. Allah baya nufin ku da tsanani. To, waɗannan ayoyi guda uku da muka kawo, can rahama ga mu'minai, nan rahama ga bayi, can kuma yana nufin ku da sauƙi. Duk idan ka duba za ka ga tausayin Ubangiji ne babu mutane. Yana nufin ku da sauƙi, baya son ku wahala. Yana da rangwame ga bayansa, in kuma masa laifi zai yafe. Ya zama mai tausayi mai rahama, kenan zai saukar da rahama. Malam Bakar, yaya aka yi zukata suka ƙeƙashe, suka dawo busassu, ba imani, babu tausayi? Wasu abubuwa da ake faɗan su da wasu abubuwa da ake nunawa a cikin social media da wasu abubuwa da ake yi bai yi kama da ɗan adam. Ɗan adam bai yi kama da ɗan adam ya kashe ɗan uwansa ɗan adam. Bai yi kama ba. Yasa Ubangiji yake wa ma kana lil mu'mini an yaqtula mu'minan illa, bai yi kama ba, bai dace ba, bai dacewa, bai da alaƙa da mutum mumini wani mutum ya kashe mutum sai dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ma yaf'alu Allahu bikum, Allah ba zai taɓa yi muku azaba ba in shakartum wa amantum, idan kuka gode mun kuka yi imani ba zan muku. Yau ɗan adam ya kama ɗan adam ɗan uwansa mutum, yadda aka haife ka haka aka haife shi, mai uwa irin taka uwar, mai uba irin naka baban, mai numfashi da jini da ɓargo da nama a cikin jikinsa, Yadda kai Allah ya yi ba ka son kai wani abu ya taɓa ɓargonka, ya taɓa jininka, ya taɓa lafiyar, amma ka kama ɗan adam ka ɗaure har ka kashe shi, ka kama ɗan adam ka kunna masa wuta, ka kama ɗan adam ba laifin da ya maka, hanya kawai ya ka ɗaure shi har ya kai ga ya mutu. Ya za ka yi da Ubangijin can da ya yi magana da kana da mu'minin wallahu ra'ufun bil ibad wallahu yuridu bikum al-yusra. Ina makomar ka kai? Malam Bakar, yanzu da za ka ɗauki mota misali, kana tafiya tsautsayi ya faru kan titi akwai tumaki, sai ka buge ta da kuskure. Idan ta faɗi tana wuce ko ka tsaya ko ba ka tsaya ba, ɗan uwanta za su kewaye ta kuma su rinƙa nuna jimami, su rinƙa nuna jimami akan wani abu ya taɓa ƴar uwarsu. Dabbobi ba tumaki ta taɓa da wallahi kewaye ta za su, ta kasa tashi an bar an buge ta, kuma tausayi suke nunawa, rangwame suke nunawa da tausayi akan ƴar uwarsu da abin da ya samu. Da za su iya ɗaga ta, za su iya ɗagawa, da za su iya dawo mata dare, za su dawo da shi, da za su sama mata hanyar sauƙi za su. Da Allah ya ba su hankalin ɗaukan zuwa ƴan uwansu zuwa asibiti, ka tabbata tumakin da za su ɗauko. Wallahi ya shiga daji da shi, ya shiga daji da shi, ya kuma kashe shi. Wani irin abu ne wannan? Wace irin rayuwa ce haka? Wani irin rashin tausayi ne? Waɗannan aikace-aikace su suke tuna min da faɗin Allah cikin wannan aya. Abubuwa guda biyar Allah ya ambata. Ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat. Wanne ne bai faru ba a cikin wannan al'umma? Allah ya ce zan jarraba ku da tsoro. Yanzu wanda suke da hali ba sa yarda su yi tafiya a mota a ƙasa, sai dai su shiga jirgin sama. Me ya kawo wannan? Tsoro. Talakan da ba shi da hali zai shiga mota, ya shiga mota zuwa ina? Ba ma tsoron accident fa ake ba yanzu, mota ta yi accident ba. Ana tsoron kada a gamu da wasu mutane, kuma mutane ne yadda Allah ya halicci kowa haka ya halicce su. Suka zama annoba, suka zama bala'i, suka zama abin tsoro. Kana cikin gida kana tsoro. Manzo Allah ya ce ba za a tada alƙiyama ba sai mutane sun fara tsoron junansu. Yanzu idan kun saba a masallaci kuna sallah, duk yadda baƙo ya shigo za ku iya gane. Sai ga ana ɗari ɗari. Yanzu ka shiga wata anguwa ka ce ina ne gidan wane, ba mai gaya maka, don ba a san da abin da ka zo da shi. Tsoro a ko ina yanzu tsoro. Allah ya ce to wallahi sai na gwada ku da tsoro, sai na jarraba ku. Kaga wannan kan muna ciki ko? Tsindin Ubangiji ya ce tsindin muna ciki. Wal ju'i, ya ce kuma zan jarrabe ku da yunwa. Yanzu tsada da rashin kuɗi ya sa yunwa ta shigo. Ba wai abincin ne babu a ƙasar ba, amma tsada ce ita ta sabbaba wasu ba sa iya ci sau uku a wuni da kwana saboda tsada. Kamar yunwa tana barazana ma shigo. Kwanan baya can na ji kuna labarai kuna magana cewa ana da hasashen mutane kaza za su haɗu da kaza saboda ƙarancin abinci. Ƙarancin abinci ne ko ƙarancin kuɗi da abin da za a sarrafa rayuwar? Shi ne babban matsala.
Gaskiya ne.
So Allah ya ce zan jarraba ku da yunwa. Allah bai daina ruwan sama ba, bai daina tsirar da tsirrai ba, Amma yadda za a yi ka kyautata tsirran ma tsada ta sa ba za ka iya noman ba, ko kuma wancan tsoron ya hana ka shiga jeji kai noma da Allah ya jarabci mutane da shi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, sai ce wal ju'i. Yunwa tana fuskanto mutane. Da gaske ne, ba kowane gida yake cin abinci sau uku ba a yanzu. Balle kai masa tsammanin wani abu na jin daɗi, na wasu abubuwa da zai sa, babu. Wannan sau ukun a ci ya gagara, wani ya dawo sau biyu, wani ma sau biyun baya samuwa sai sau ɗaya. To, na gaba sai Allah ya ce, wa naqsin min al-amwal, zan jarraba ku da tauye dukiya. Yanzu ina kuɗin suke? Suna nan, asalin naqsu ga dai abun amma ba shi da albarka. Yanzu idan ka duba sai ka cika aljifan wandonka da aljifan rigunanka da kuɗi tutui-tutui. Wataƙila in ka shiga kasuwa
Da abu a leda haka.
Sai ka dawo da abun a leda. Da wataƙila in ka shiga da abin da yake cikin aljifinka, mai yiwuwa pickup ne ko a kori kura za su ɗauko ma kaya. Saboda albarka. Idan ka ɗauko lokacin Sardauna misali da zuwa yanzu, bajet ɗin da da ake yi ya ishi mutane kuma ya sa a yi ayyuka nagartattu a gwamnatance, a kuma zauna lafiya, da yamma a sha ti da madara da bombita da Ovaltine da wane ne a ƙofar gidaje, a ci naman kaza, a sai ƙoyin zabuwa a rinka ci, duka a cikin 'yan kuɗi kaɗan. Gwamnati kuma ta yi hanya. Yanzu har yanzu wasu hanyoyin a nan idan ka bi, waɗanda su Sardauna suka yi ne tun da can, har yanzu ƙarkonsu yana nan. Yanzu an yi wasu hanyoyin bayan na su Sardauna sun lalace, sun bar waɗancan. Albarka. Allah ya sanya ma dukiyarmu albarka. Yanzu an samu naƙasu min al'amwal. Yawan kuɗin idan ka ɗauki figures ya ninka zamanin Sardauna sau 100 ko fiye da haka. Amma ba za su ai kuɗin ba za su yi amfanin da waɗancan suka amfanar ba.
Ko kusa.
Da ai taken fan 100 ba cewa ake siraɗin yaro ne. Ka san siraɗi baka isa hawansa ba kenan. Iyakar ka nan 100,000, fan 100 siraɗin yaro. Saboda ba ka iya haura wannan gurin. Duk iya arzikinka. Yanzu masu millions ma nawa? Amma ba su rayuwa mai daɗi da jin daɗi da albarka irin waccan rayuwa. Irin waccan rayuwar ba a samun ta ta kwanciyar hankali.
Babu.
Shimfiɗa manyan man bujin kura a ƙofar gida. Kasuwa ba daga ƙarfe 4 ta yi, duk yawancin rufe ta ake. Ya ci kasuwa ya tashi akwai albarka. Ga tsire, ga balangu, ga wane ne, ga su abin nan da sauransu duka. Ga an buga masa wani irin shayi da irin bango ɗin nan. Ƙofar gida tun kana can nesa za ka rinka jin ƙanshin shayi. Ganyayen ma yanzu albarkacin su duk ya tafi. Ba ka jin irin waɗannan abubuwa. Naqsin min al-amwal. Mun tauye kuɗi. Mun tauye muku dukiya. Wani zai ga, a to ai ga kuɗin nan barkatai. A'a, ai Allah ya cire albarkar su. Ba su da albarka ne a yanzu. Kuma ko a yanzu in ka kwatanta kuɗinmu da kuɗin, na shiga wasu ƙasashe fa, idan ka je neman canji ba a karɓan kuɗin ku. Ba za ma ka fara ba. Saboda idan ka zo za ka ga kuɗaɗen da ake canza su a mammanne da hotunan su, ba za ka ga hoton naira ba. Ta faɗi. Ta zama kamar ciyawa a duniya. Ba a ma saka ta cikin lissafi. To, Allah ya shafe wata, kaga shi ma wannan tsundum muna ciki. Wal anfus, zan jarraba ku kuma da kashe-kashen rayukan kanku da kanku. Shi ma wannan tsundum yanzu. Haka kawai wani sai ya tada barazana ya kashe mutane.
Haka kawai wani ya fito bakin hanya ya tsare motoci da mutane, ya saukar da su, ya nuna bindiga, ya shiga da su daji. Wanda yake so ya kashe shi, wanda ya bayar kuma abin da ya ce a bashi kuɗi. Wata daɗi yake ji a cikin daji da rayuwa? Kuma saboda tsabar bala'in son kuɗi, na ji kamar ma wai ana cewa wasu daga cikin irin waɗannan mutanen wai har ɗorawa suke ko a Facebook ne, na dai ji ban tabbatar ba, cewa wai ka A ba yawan kuɗaɗen ba, a ba abin nan ka ba da account ɗinka sai a baka kuɗin kashe wani.
Kuɗaɗen mu.
Wasu ma taimako suke yanzu. Yanzu wanda da Allah kuma shikenan, yanzu wani sai ya ɗauki account ɗinsa sai ya bayar, kuma a saka masa kuɗin da aka saci mutum aka kashe. Ya za ka yi da annabi da yake cewa Allah ya tsine wa mutumin da ya sayar da ya kama mutum mumini mai ɗa ya sayar da shi ya ci kuɗinsa, Allah ya tsine masa. Yanzu kai sai ka je ka ba da account kuɗin da aka kashe mutane wai a baka. Yanzu rashin abin da ɗinmu ya kai bai kai a ce bai tsantsenin ma abin da ke hannun waɗannan ba, bai kai ba. Amma sai ga watakila in an yi tallan irin wannan wani sai ba da account ɗin, kuma watakila a sama masa ko ban dai tabbatar ba, amma dai na ji ana maganar wannan. To kashe-kashen rayuka yanzu haka kawai wasu mutane za su fito a cikin garin ma, ga gidajensu nan da komai ana kallon su, wasu ce sun fita shara, wasu kashe mutane. Waya wannan in an tambaye ka baka bayar ba sai mutum ya kashe ka. Yanzu waya ta fi rai, yanzu waya ta fi ɗan adam. Kaga yadda rayuka suka dawo arha, jinin mutane ya zama a banza. Annabi ya wata huɗu ba a hajjinsa na bankwana. Ga sahabbai ga duniya ta haɗu, musulmai suna aiki. Ya ce musu kai nan kam a ina ake ne?
No.
Suka ce a Arfa ne. Ya fi ko ina daraja ko? Guri ne mai daraja. A cikin wani wata? Zulhijja.
Zulhijja.
Wanda shi kuma gomansa sun fi kowaɗanne irin ranakun duniya alheri. A wani gari? A Makka, garin da ya fi ko'ina daraja. A habbul biladi ilallah. Makka, garin da ya fi soyuwa a duk bayan ƙasa babu kamar Makka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗannan tambayoyin da ya duk na jan hankali ne. Ya ce to ku saurara, da jininku, da mutuncinku, da dukiyarku haramun ne a kanku. Ka hurmati yawmikum haza, kamar alhurmar wunin nan naku na yau da ya kai girman daraja ya tattara abubuwa da yawa a garin Makka, a Zulhijja, a Arfa. Ya ce haka haramcin dukiyarku take a tsakaninku, ku ci kuɗinku. Haram. Amma duk da haka waɗannan abubuwa da annabi ya tsaya a wannan gurin ya ce masahabbai na isar, suka ce ka isar. Ya ɗaga hannu ya gaya ma Allah ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida, sai da ya faɗi wannan sau uku. Duniya ba ta da uzuri a yanzu ta zubar da jinin wani, ba ta da uzuri. An gama wannan. Duniya a yanzu ba wani mutumin da yake da uzuri ya ci dukiyar mutane, babu shi, haramun ne, ba da izininsu ba. Duniya yanzu ba ta da uzuri, duk wani mutum bai da uzuri yanzu ya shiga ya ci mutuncin wani ko a Facebook ko a TikTok ko a wani abu mai kama da haka. Haramun ne. Tun daga ranar da annabi ya faɗi wannan magana ya ce haramun ne ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Da haka in za ka zubar jinin wani to ka sani, in za ka ci mutuncin wani to ka sani, in za ka danna dukiyar wani to ka sani. Haramun. Wal anfus, jarraba ku da kashe kanku da kanku. Da Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai alharaju ya ƙaru. Shine kisan da babu gaira babu dalili, shine haraj.
Shi ana yi.
Wanda aka kashe shi in za a tambaye shi ya ce me kai, bai sani ba, hanya kawai ya biyo. Kai da kai kisa me naka ya riƙe, zagin ka yayi, Ka ma san shi? Kun taɓa zama layi ɗaya ko anguwa ɗaya? Garin kuma bai zama ɗaya ba, baka ma san shi ba. Amma haka kashe. Waɗannan mutane masu kisa a daji, ina tausaya musu ranar kamun Ubangiji. Wallahi billahi. Malam Abubakar, Allah ba zai bari ba. Wallahi Allah ba zai bari ba, ko sun sani ko ba su sani ba, Allah ba bari zai yi ba. Kaga dai Fir'auna duk irin ɗagawarsa, sai da Allah ya kai shi bango. Fir'auna ya kashe yuzabbihuna abna'akum, shi yankawa yake. Yanka ƴaƴa yake maza, yanka su. Sa wuƙa kawai a yanka. Amma ya zo ya ce shi Allah ne, ana rabbukumul a'la. Ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Ya zo ya ce wa hadhil anharu tajri min tahti. Wannan ƙoramar teku kenan. Ya ce a ƙarƙashin mulki na take tafiya, ni nake ba ta izini.
Shi ne asalin terrorist.
Ya ce kuma gina mun katanga zan hau in samu Allah da Annabi Musa yake cewa akwai wani Allah. Ya ce ma alimtu lakum min ilahi, ni ban san kuna da wani Allah ba in ba ni ba. Fir'auna yayi wannan, Ubangiji ya kira shi da zul autad, haka yake kafa turaku, ya ɗaura kafar mutum a can, ya ɗaura hannunsa a can, ya ɗaura a nan, ya ɗaura a nan, ya hura masa wuta. Yanzu ba suna yi ba? Ai suna yi, masu yin wannan abun suna yi. Amma sai da Allah ya kai matuƙar lokacin da wa'adi ya yi, Ubangiji ya kama Fir'auna a ruwa. Fir'auna ya zaina cewa amantu, Allah na yarda, na yi imani, kada ka kashe ni. Al'ana Allah ya ce a yanzu a saita waɗannan masu yin wannan aikin a jira lokaci. Wallahi Allah ba zai bari ba. Ba wai cewa muke mutane ba za su ɗauki matakai ba, amma lokacin Allah ya Allah zai shafar da wannan abu. Yadda ya shafar da Fir'auna haka. Akwai su Qasil Qalb wanda ya tara mutane yana mulki, ya ce na ga kayuka sun nuna saura a yayyanke su. Shi ma labarinsa ake ba, Qasil Qalb wanda ake kira As-Saqafi. Ina suna Marus? Hadis sun tafi. Waje Allahum ahadis, mun sanya su yanzu labarin su ake. Saboda haka masu yin wannan aikin su jira Ubangiji. Yanzu bala'in ya samu mutane alharaj, kashe-kashe babu gaira babu dalili. Sannan sai Allah ya ce banda wannan na biyar shi ke wa samarat. Zan jarraba ku da ‘ya'yan itace za su rasa. Yake na girma a ƙauye, kuma duk wanda ya girma a ƙauye zai iya sanin wannan magana. Shekarun baya nan kana kiwon dabbobi, ina kiwon awaki a daji, na yi kiwon dabbobi a daji. Ba ka tafiya da abinci kuma ba ka tafiya da ruwa. Da kai da dabbobin duk a dajin abincin ku yake. Su su ci ciyawa, kai kuma ka ci irin gwandar daji, su kanya, su lojiya, su wane ne da sauransu duka ga su nan, su kaɗanya, su ‘ya'yan ɗinya, su waye, ga kuma ruwa na tankwali. Haka Allah yi. Yanzu za ka yi ta tafiya ba za ka ga wannan ba. Ko dajin ka shiga ba za ka samu wannan ba, na kusa mina samarat. Waɗannan duka Allah ya jarrabi mutane. Yanzu ka ce za ka yi noma, na san gonar mu bata kai filin gidan rediyon nan, bata fi gidan rediyon nan ba. Ba fa wai duk wancan ginin da kuka yi na gefe ba, a iya inda wannan ginin din naku yake. Da ni da malami na a tsangaya da almajiransa guda 5 ko 6 ne ina iya tunawa. Rogo muke dasawa a gurin kuma ita muke ci har rani ya ƙare. Ba ta ƙarewa saboda albarka. Wallahi malam, ita ake ci da rani har damina ta zo a sake wani. Kuma ƙasan nan ba ka buƙatar taki. Na san lokacin da aka kai taki wajen mu aka ce kar a karɓa, yana kashe ƙasa.
Malaman mu inda muka zauna muka yi karatu a tsangaya, ko takalmi ba ka iya wucewa ta cikin tsangaya sai ka cire takalminka saboda tarbiyyar da ake ba wa mutane. To irin waɗannan al'amura albarka tana nan. Yanzu Allah duka ya tafiyar da su. Allah ya ce zan jarabce ku da waɗannan abubuwa. Amma a ƙarshe sai ya ce wa bashirus sabiri. Ana albishir ga masu haƙuri. To yanzu ina haƙurin yake? Ina masu haƙurin? In ka rasa ba za ka iya haƙuri ba. In an taɓa ka ba za ka iya haƙuri ba. Ba ka da shi ba za ka iya haƙuri ba. Wanda yake da shi ba zai iya haƙuri ba. To wanda ba da shi ba zai haƙuri ba. To shi yasa ka ga zage-zage sun mana yawa, tsokale-tsokale sun mana yawa saboda rashin haƙuri. Mu je can mu yi mita mu zagi wancan, mu je can mu yi mita mu zagi wancan, mu ɗora hoton wani mu ɓata shi, mu taɓa wancan mu ci mutuncinsa. Haka dai babu haƙuri da juna. Allah ya ce kuma ai albishir wa masu haƙuri, saboda haka ga haƙuri ba mun rasa.
Babu shi.
To kenan na shida an jarabce mu shi ma da rashin haƙuri. Gashi Allah ya mana albishir a yi haƙuri amma babu. Kai da 'ya'yanka ba ku da haƙuri, kai da matarka ba haƙuri a juna, sai ku yi ta zagin juna, ku yi ta faɗa. Anguwa za ka samu ba haƙuri, kowa aka taɓa bacal, kowa ba ma haƙuri da junanmu, ba ma saurara ma junanmu. Saboda haka mun gamu da fitina, domin Allah da ya ce wa bashir sabiri, a yi albishir ga masu haƙuri su ne za su tsira, to haƙurin ma mun rasa. Wannan rayuwa menene yanzu abu mafita? An tambayi manzo Allah a ƙarshe aka ce me mafita ya Rasulullah? Ya ce kitabullah wa sunnati rasuli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafitar da ya kawai shine littafin Allah a bi shi, kuma shine a bi sunnar manzo Allah. To sunnar manzo Allah ma yanzu an samu masu ƙaryata ta. Eh, sun ce ma babu ita, babu gaba ɗaya ma. Sun tattara komai sun ce ƙarya ne. To, ka gani? Saboda haka lamuran sun kai inda suka kai. Ta Balarabe ne da yake cewa a cikin misali na maganganun sun ke cewa balaga sailu abidan ruma, ya ce ruwa ya kai ga makoshi. Ruwa ya kai ga makoshi.
Gaskiya ya kai.
Ruwa ya kai ga makoshi, saboda haka duk wanda ruwa ya kama shi ya har ya kai makoshinsa yana sha to mutuwa zai. Na haka kamar al'ummar ce Allahu akbar, Allahu alam. Amma kamar tarwatsewar al'ummar ne kamar yake zuwa. Allah sauke. Amma dai abin haka yake nuna kamar haka. Saboda kowa ba ruwansa da kowa. Gwamnatoci ba za su iya kare muku komai. Masu mulki babu. Ka rasa ma gane kan wannan al'amari.
Ba wanda yake da kwanciyar hankali.
Ba wanda yake
da mulki da kuɗi da waye da talaka.
da Kuɗi da mulki da talauci da lafiya da mara lafiya da wane ne duka kowa ba wanda yake cikin kwanciyar hankali.
Ko ɗaya.
Innakum la tazaluna bi dhulli wa sigharin. Ba za ku gushe ba cikin kaskanci da wulakanci hatta tattabi'u kitaballah. Har sai kun bi littafin Allah. Kunci da kaskanci da tarwatsewa ba zai rabu da wannan al'umma ba sai ta dawo zuwa ga gaskiya. Wallahi ƙarya ba za ta kai mu ba.
Ko kaɗan.
Cuwa-cuwa ba za ta kai mu ba. Ha'inci da ƙarya duk ba za su kai mu ba. Babu abin da zai fitar da mutane sai gaskiya. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amin ya Allah. Barka da alkhairi da wannan matafiya. Kuma lokaci yayi da za mu ba ku dama ku shigo ta lambar da kuka saba kira domin yin tambaya a cikin zauren a yanzu aka gane kiran mu na farko a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Layin naka bai da kyau sosai, kaɗan ba ma ji. Na'am. Na'am, malam ya gode.
Na'am. Na fahimta.
Ni ba na ji.
Na fahimci tambayar. Na biyu fa. Ina ga bari mu ɗauki na ɗayan tunda mun na fahimce shi, amma na biyun network ɗin naka bai da kyau, ba ma gane maganan, yana harhaɗewa. Bari mu ɗauki na farkon. Ya ce kamar yadda ake huɗuba, wasu suna farawa da Hausa su yi Larabci, ko ku fara da Larabci su yi Hausa. To hane-hanen da aka yi a lokacin da ake huɗuba daga kan Larabci har zuwa Hausan suna nan ne, ko kuma dai iya Larabcin ne ko kuma?
Eh to ai ya ce ana huɗuba. Na ce duk ya da Hausa da Larabci duk huɗuba ne.
Kwarai kuwa.
A to ai shikenan magana ta ƙare. Inda dukansu huɗuba ce, huɗuba ce.
Na'am.
Ba a yarda ai magana ba.
Daga sama har ƙasa kawai.
A ai tun da ya kira su da huɗuba. Ai duk ɗaya ne. Saboda haka tun da dai huɗuba ce ranar Juma'a, liman yana yin ta. Ma dama ya hau minbari ya yi sallama.
Ya yi magana ko ne
an kira sallah, to kawai duk abin da zai biyo baya sunansa huɗuba.
Na'am.
Saboda ita ta larabcin ma gargaɗi take da hani da umarni. Ta Hausa ma da ake faɗa shi ma hakan Kuma ita kamar ta biyu ne, kamar huɗuba ta biyu ce.
ne.
An yi ta ɗaya inda Hausar ce an yi ta ɗaya, an yi ta biyu kuma da larabci. Saboda haka hane-hanen da duk ake son a hana, hane-hanen suna ciki. Ma dama cewa huɗuba ce.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Na'am? Aminu Abubakar daga Tumu. Na'am. Na'am.
Na me?
Addu'a me? Addu'a mene?
Malam ba ma ji network ɗin
Akwai abin da ke na addu'ar me kace? Ok, mutum ya rasa dukiya, na'am. Ok, na'am. Na'am.
Ban gane ba, ni ba ji nake ba.
Na'am. Yi wa wani addu'a ko ya rasa wani abu ko kuma ya ma rasu, a ce a karanta masa kafa kaza kaza kafa kaza, ana karanta na sanar ya ingancin.
To na farko dai mutum ya rasa abu a yi masa addu'a ba laifi ba ne. Ko mutum ya yi asara a masa addu'a Allah ya mayar ba laifi ba. Ko kuma ya samu a yi masa addu'ar Allah ya sa albarka ba laifi ba. Ko kuma mutum ya rasu a yi masa addu'ar Allah ya gafarta mishi ba laifi ba ne. To amma Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Kitabun Ruh, a karanta kaza a kaza, ya ce shi ba yi da nassi da ya hana, amma ba nassin da ya ce ai. Amma sai dai kawai idan an karanta a ce Allah ya ba wa mamacin lada. Ya ce wannan shi yana ganin ba laifi ba. A ba wa mamacin
lada.
Har ma ya kiyasi ya ce ladan kayan mutum ne, kamar kuɗinsa ne a aljihunsa. Yana iya ɗauka ya ba mu wanda duk yake. Amma abin da ya tabbata shine mamaci a yi masa addu'a. Wannan shine akwai nassi a fili. Amma zan karanta masa kaza. To sai dai ka ce na karanta kaza Allah kai masa lada. Kamar yadda ba na masa sallar kaza, ya tafi bari in masa sallar azahar. Ba a yi. Amma in kai sallar azahar ka ce a kai baban ka ladan kai baka so, Allah zai yi wannan. Duk ya kawo su a cikin misali. Kwarai da gaske. Ai lada kayan mutum ne. In ka ce kayi kyauta da shi shikenan. Allah wannan ladan idan kai umra yanzu misali ka ce a kai wa mahaifinka ladan za a bashi. Duk ya kawo su a cikin Kitabun Ruh. Ya kawo waɗannan misalan. Kuma ya yi shi ne a babin da yake maganar babin da rayayye zai amfani matacce.
Na'am.
Ya kawo waɗannan abubuwa duka.
Na'am.
Yawa. Amma na karanta masa kaza, a'a, ka ba shi ladan karatun da kai kaza, shine ake da buƙata.
Kaza. Na'am.
Kuma dama ina ganin kamar goal ɗin wannan ake da buƙata.
Shi ne ƙwarai.
Innama kawai ka san wani abun ilimi ne idan ya shiga zai yi abin nan. Idan da ka za ka yi sai ka kasa, sai aikin ka ya tsaya bai je can ba bai dawo nan ba.
Sosai.
Wato network ya riƙe ka kenan. Bai ka je can ba kuma baka dawo nan ba.
Ka dawo baya ba. Na'am.
Saboda kaga shi dai wanda ya mutu duk ibadunsa sun ƙare.
Sun tsaya.
Shi yasa Annabi ya ce idan mutum ya mutu komai nasa ya yanke. Kaga ba za ka zo kai masa sallah ba. Ma'ana yanzu yau azahar ne, saboda kana da wani wanda ya mutu tun da kai azahar bari kai masa azahar. Ba a yi. Ko ba haka ba?
Da zai yi.
Amma kaga idan kai sallah azahar ka ce a raba ladan guda biyu a kai masa rabi, a ajiye maka rabi, za a yi. Saboda wannan kai ne kai kyautar ladan. To abin da ya fito a nassi shine ka yi masa addu'a.
Na'am.
Saboda Annabi ya ce in mutum ya mutu komai nasa ya tsaya sai sadaqatu jariya, sai ɗa da ya bari na gari ya du'ula wanda yake masa addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Jariya. Na'am. Na'am. Addu'a.
Su kuma muminai an ce musu su faɗa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Muminai suna nema ma junansu gafara har waɗanda suka mutu, Allah ka gafarta ma wani, Allah ka yi ma wani. Ai addu'a ce.
Ƙwarai.
Shi yasa wani lokaci fahimtar addu'ar ma mutane suna da abin nan. Yanzu wani dan ya ɗaga hannu ko a wajen abin nan ya ce Allah ya yi wa wani gafara, sai a ga kamar ba addu'a ba ne. Amma daga an ce to ayi salati, wani zai ce a'a.
Shi kuma.
Kaga yadda ake fahimtar ma meye addu'ar ma ina ga har yanzu ba a fahimta ba kenan ko? Wanda zai zo ya ce da Hausa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyauta, kuna amin. Wani kuma da zai zo ya ce to ai ba Annabi salati mu nema masa gafara, wani kuma da zai ce a'a. To da wancan Hausan da wannan din me bambancin su?
Allahu akbar.
Dukkan su ba addu'a ce.
Ƙwarai da gaske.
So saboda haka ana yi ma mamaci addu'a, wannan shine abin da ya tabbata a abin nan.
Allah ya saka. To masha Allah, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Barka da warhaka Malam Bakar ya da kai da babban malamin mu.
To
Ayya.
kaga shi nasu network din ma ya fito ras ana ji.
Na shi ya fito ras kuma Ma wayar kuma ta yanke. To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Ta wannan layin bai da kyau.
Na'am, wa ke magana daga ina?
Layin
Waye? Alhamdulillah, wa ke magana daga ina?
Kana magana da jiya ne daga nan fa.
To me tambayar?
Ya yi ka fara.
Tambaya, mu je kan tambaya kawai.
Yawa, tambaya ce akan abin wannan karatun Fatiha.
To wannan dai ba a jin sallah ba.
Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Network yana ba da matsala yau.
Hello? Abin yana ɗan karkaryewa. Assalamu alaikum. Hello? Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Wa alaikum salam. Yawwa, barka ne. Na'am. Zai iya mene?
Ba ma ji fa.
Zai iya bambance wanda baya sallah mene? Kace
Network ɗinka ba yi da kyau malam, ba ma jin abin da kake faɗa. Ba ma ji malam.
Wallahi, wallahi ban gane tambayar
Network ɗin ba yi da kyau malam, ba mu ji ka ba wallahi. Kai haƙuri.
To ga wallahi abun yana son maƙalewa sai a hankali.
Matsalar network ne yau ba a ji, ba mu san me yake faruwa.
To ga saƙo
Eh to amma dama ai tun kafin a shigo cikin shirin ma dama network ɗin yau bai da Kwanakin nan duka network bai da kyau sosai.
network ɗin haka yake. Ga saƙon mai kayan miya daga Oji, ya ce da Allah malam, yana so a ja hankali kan wasu iyaye da za su ba da ‘yarsu, daga baya idan mai kuɗi ya zo sai su canza ra'ayi.
To, na farko dai shi mai kuɗin tukunna, domin manzon Allah ya saka doka kan neman aure. Cewa yake wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhi. Kada ɗayan ku yayi neman aure akan neman auren wani. Fuqaha'u su kuma da suka zo suka ce idan an kusanta kuma an karkata. Ma'ana mace ta fitar da wanda take so an kuma bashi. Tana son sa yana son ta. Sai aka bashi. Kaga shi ne ta ƙara baɗin kenan wata rakana sun kusanta kuma sun karkata zuwa ga son juna kuma har iyaye sun amsa an bayar.
Daidaita.
To daga baya sai wani mai kuɗi ya zo ya shiga, shigarsa tukunna haramun ne, ya aikata haram.
A karan kansa.
Eh, a karan kansa. Kamar yadda yanzu idan na zo wannan wayar ina cinikinta, ka sayar 50,000, idan ban fita ba wani ba zai zo ya ce to ya saya 55 ba, haramun ne. A babin kasuwanci, saboda kullum muna faɗin cewa da aure da kasuwanci kusan tafiya ɗaya suke tafiya. Yadda kasuwanci baya son garar, ka fito da kayanka da gaskiyarsa da komai, ba a son yaudara a ciki. Haka shi ma aure ba a son yaudara, ba a sadaki da garar. Yadda kasuwanci yake tafiya kusan haka auren ma yake tafiya. Shi yasa an ce an kulla ciniki, sai a ce an kulla masa aure ko an ɗaura masa aure. Wannan shigo wanda ya yi bayan sun kusanci juna, shi mai kuɗin da ya shigo haramun ne. Sannan kuma manzon Allah ya sake jan hankalin al'ummarsa, ya ce abu uku wasa da su gaske ne, gaskensu ma gaske ne. Ya ce shi ne wato abin nan cewa kana da ‘ya ka ce ka ba mu wani, to da gaske ne.
Ta bayu.
Sai dai in ya fasa, sai dai in abun daga wajen sa ya taso, amma kai baka da ikon fasa. In ma matsala aka gani sai dai a mai neme shi cewa ya janye, amma ba kai ne zaka warware maganar ba, don ka bashi ya karɓa. Haka mutum ko da wasa in ya ce wa matarsa ta zo, kuna zance, kuna cin ɗan nama, kuna shan ti, kuna wasa, kawai kace ka sake matarka wai wasa kake, ta saku da gaske, ba maganar wasa a ciki, ba a wasa a wannan gurin. Haka duk wanda kace na ‘yanta ka a matsayin ɗa bayan da yana bauta, to ya ‘yantu. Waɗannan ukun ba a janye su idan aka riga aka yi su. To al'umma ce wadda take zube kara zube, kowa abin da ya ga dama yake, da iyayen da ‘yan matan da masu kuɗin. Shi uba kwaɗayin duniya ce take sa shi yake canza wannan, kuma zai yi asara idan ya wasa, don in ya wasa sai Allah ya jarabce shi a ciki. Za ka ga wannan mai kuɗin ne, da talaka ne, watakila tun tana makaranta yana ta wahala yana komai, yanzu wani mai kuɗi ya zo an kayar da wannan an ture shi. Ko ba a gaya maka ba ka san ka zalunci wannan yaron. Ko ba a gaya ma ba ka san zalunci kai da kuɗinka.
In ƙarfi.
To ka jira jarrabawar Ubangiji, don shi kuma Allah ya fi ƙarfinka.
Haka ne.
So galibi abin da yake faruwa, ko dai Allah ya hana wanda ya zo da kuɗin zaman lafiya da matar, shi kuma uban ya ta kwaɗayi yana ƙananan maganganu bai bashi kuɗin ba, saboda ba zai bashi ba, dama ya bayar dan kuɗi ne.
Ya riga ya afka.
Eh, zai yi ta surutu, yanzu mutumin nan ashe haka muke, da muna tsammanin saka a ai da kai ta tsammani ba za a baka kuɗin ba. Ko kuma shi mai kuɗin Allah ya ƙarar da kuɗin, wancan kuma da ya rasa ya samu kuɗin.
Ya samu.
Dama ai ita duniya kamar wata aba ce wanda yake da shi ana tsammanin ƙarewa, wanda bai da shi kuma ana tsammanin samu.
Ana tsammanin samu.
Mu mun gani a fili, mun ga wanda ya nemi aure saboda bai da shi aka hana shi, aka je aka ba mu wani. Wannan ba wai labari ba ne, mun gani ne a gaban mu aka yi.
Saboda sai da aka nuna mana tsiyarsa aka ce bai da komai, yanzu yana da abun hannu wanda ba shi da koma. Can ɗin da aka kai ta kuma kuɗin sun ƙare a yanzu haka.
Subhanallah.
Wataƙila ma idan sun ji ni za su ce to eh da su ake magana. Eh to gaskiya da kuɗin ne, don kuɗin ne muka ga misalan akan ku. Shine gaskiyar magana. So yanzu cizon yatsa ma yarinya matar take.
Ya salam.
Mai yasa bata auri wancan ɗin ba? So duk abin da zaka gina shi in ba akan dan Allah ka yi shi ba, to aikin banza ne. In dai dan kwaɗayin abin duniya ne, ita duniya ba ta da tabbas. Yawa mai mulki zai tafi ya batta, wanda baya mulki zai zo ya hau mulki, wanda yake da kuɗi zai tafi ya bari, wanda baya da shi zai zo ya hau kan kuɗin, ko kuma wanda yake da shi za su ƙare, wanda baya da shi kuma sai ya samu. Amma addini idan ka gina auren ƴarka akan addini, to baya lalacewa.
Ka gama.
Dan haka kowane uban yarinya ya tsaya yayi gaskiya. Kada wani mai kuɗi ya zo, ai yar ba wai neman kuɗi ake da ita ba, ba jari ba ce, ibada ce.
Ba kaya bace ba ya
Ita kuma ibada in Allah ya ga dama ya azurta ka a ciki sai ya azurta, in ya ga dama kuma ya barka da jarrabawarka a haka bai wadata ka ba kai tai, amma dai ka yi dan Allah sai ka samu ladanka a gurin Allah.
Haka Shikenan.
So wannan yaudara ce, kuma annabi ya hana, ya ce wala tadabaru. Mutane su daina yaudara kuma su daina kyashi. Wannan duka yana cikin nau'in yin kyashi ko yaudara. Kamar yaro ya ta wahala sannan daga baya in wani ya zo da kuɗi kawai ka hana shi. Wasu ma za ka ga har an kai kayan auren sai a ce a dawo masa da shi, saboda yanzu an samu wani alhaji mai naira, shi kuma da yake katon azzalumi ne, ya tara kuɗi banda zalunci, dan fashi, ya rinka fashin mata, yana kwacewa a hannun waɗanda ba su da shi saboda kuɗin da yake da shi. Allah zai yi maganin ka. Da haka ka daina wallahi.
Masha Allah, muna godiya. Assalamu alaikum. Lokacin namu ma ya ja, amma kuma ga wannan shi ma ya shigo. Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah.
Barka da shigowa.
Malam Bakar da kada babban malamin mu, ina muku fata alkhairi. Suna na zai Buba Shango.
Muna To shugaban Sintiri, muna godiya.
Malam, Ubangiji Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin, muna godiya malam.
Wato kamar ni ne nake sallah sai na badi ya kama ni.
Na'am.
To sai na yi kabli. Da shi ne nake so malam ya warware mini wannan matsalar.
Na'am.
Tashi lafiya.
To masha Allah.
Matsalar guda ɗaya ce, shi mai ahalari cewa yayi wanda ba'adi ta kama shi sai ya ƙabli ta isan masa.
Masha Allah.
Wanda kuma ƙabli ta kama shi sai ba'adi ta isan masa. Saboda wani hadisi da ya zo yake cewa idan ɗayan ku ya rafkana a cikin sallah ya yi sujjada sai ya ƙi ya ce kawai ba'adi ko ƙabli. Saboda haka kuma rafkana ce aka samu. Saboda haka haka nan shi ma ya faɗi ya ce idan ba'adi ta kama ka sai ka gabatar da ƙabli, nan ma wata rafkana ce ta same ka, domin ba'adi za ka yi sai kuma rafkana kafin kai ba'adin ta sake jan ka sai kai ƙabli, to ya isan maka.
Masha Allah.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma dole za mu ja linzamin shirin a wannan lokaci saboda hukuncin lokaci. Aka makala, muna godiya ƙwarai da gaske da lokaci.
Ni ma ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Madadin kowa da kowa, Abubakar Yahaya sunana, ina shirya na gabatar nake fatan za mu tara da ku a sabon shirin wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ka san mana karatu. Sai shi zan.